Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
A kafta, na ce a kafta!
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Mutum da Aljan kashi na 12 daga bakin Bashir Abdulaziz Fulango. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya a daidai inda Yarima Kamsus ya ji babu abin da yake so a duniya a wannan lokaci sama da ganin jaruma Namrita. Kawai sai Yarima Kamsus ya miƙe tsaye daga kan shimfiɗarsa, ya fito daga cikin tanti, ya kama kai kawo a cikin sansanin, inda ya iske dakarun tsaro akan aikinsu. Sauran jama'ar sansanin kuwa duk suna cikin tantunansu a kwance suna ta faman sharar barci. Abin su kai tsaye Yarima Kamsus ya nufi tantin sarki. Tun kafin ya ƙarasa bakin tantin, ya tarar da tantin da tazarar taku 5, ya jiyo munsharin sarki. Ko da ya gane cewa sarki barci yake yi, sai ya juya ya nufi ƙofar fita daga sansanin. Da isarsa a ƙofar, sai dakarun da ke gadin ƙofar suka dube cikin alamun firgici. Shugaban dakarun ya ce, ya shugabana, ina kuma za ka je a cikin wannan tsohon dare? Ka yi sani cewa akwai haɗarin gaske ka fita daga cikin sansanin nan, kuma sarki ya kafa dokar cewa in dai dare ya yi to babu wanda zai fita daga cikin wannan sansani. Kafin shugaban dakarun ya gama rufe bakinsa, tuni Yarima Kamsus ya zaro takobinsa daga cikin kufe. Kawai sai ya duba dakara a fusace cikin harara ya ce, na rantse darajar sarki, duk wanda ya ce zai hana na fita yanzu daga cikin ku sai na sare masa kai. Ko da jin wannan batu, sai gaba ɗayan dakarun suka tarwatse suka baiwa Yarima hanya ya buɗe ƙofar ya fita. Yana fita sai suka janyo ƙofar suka sake rufe ta ba tare da tsoron komai ba. Sai Yarima Kamsus ya nausa cikin daji yana tafi abinsa, yana kallon bishiyoyi da ganyayyaki, yana jin nishaɗi tamkar ba a cikin daji yake ba, kuma ba dare bane. Sa'ad da yayi ma shine babu duhu a dajin sakamakon hasken farin wata, amma kuma tsananin shirin da ke dajin ya isa ya firgita mutum komai jarumtakarsa. Tsulun ba to ba tsammani sai Yarima Kamsus ya hango jaruma Namrita ta nufo tana sanye da wata doguwar shuɗiyar riga, fuskar ta cike da annuri. Da farko sai Yarima Kamsus ya mari kansa domin a zatansa mafarki yake yi, abinda idonsa suke nuna masa ba zahiri ba ne. Bisa mamaki sai ya ga har yanzu yana iya ganin Namrita tana ci gaba da durfafar shi. Hakan ne ya tabbatar masa da cewa lallai ba mafarki yake yi ba. Da haka shi ma sai ya ƙara sauri ya tunkare ta. A wannan lokaci kowannensu mamaki ne ya kama shi da ya ga ɗan uwansa, saboda abin ya zo daidai tamkar haɗin baki. Ashe kamar yadda Yarima Kamsu ya tsinci kansa a cikin tunani da begen Namrita, haka ita ma ta tsinci kanta, kuma ta ji ta kasa yin barci, kuma babu abin da zuciyarta ke so sama da ganin fuskar Yarima Kamsus. Lallai fa wannan shine so ga manjini. A lokacin da ta tsinci kanta a cikin wannan hali, dan uwanta jarumi Zahas na ta faman share barci abinsa, bai ma san halin da take ciki ba. Kawai sai Namrita ta miƙe tsaye ta kama tafiya ta nufi sansanin su Sarki Alkasim, tana mai ayyanawa a ranta cewa komai rintsi sai ta ga Yarima Kamsus a wannan dare. Ko da Namrita ta hango Yarima Kamsus a cikin daji, sai ta kamu da tsananin farin ciki, saboda ta san cewa ba za ta taɓa shan wata wahala ba wajen ganin sa. Cikin hanzari suka ƙaraso suka riski juna, suka tsaya dab da dab yanda suna iya jin numfashin junansu, kuma kowannensu na murmushi. Ka ji soyayya. Kawai sai Yarima Kamsu ya dube ta ya ce, menene dalilin da yasa kika fito a cikin wannan daren alhalin ba mu daɗe da rabuwa ba a can dajin Darul Sanjun? Sa'ad da Namrita ta ji wannan tambaya, sai ta yi ‘'yar ƙaramar dariya, sannan ta dube shi cikin nutsuwa ta ce, ta yaya zan iya zama ban zo na ga halin da kake ciki ba, tunda na barka a cikin mugun yanayi bisa dukan da wannan dabbar ta yi maka a gadon bayanka? Ka sani cewa dan halak ne yake mai da martanin halacci ga wanda ya masa. Har abada ba zan taɓa mancewa da halaccin da kai min ba na ce ta rayuwata da kai daga hannun mahaifinka. Yau zan sanar da kai wani babban sirri wanda baka san da shi ba. Ya kai wannan tauraro abin haskawa, kai sani cewa tun muna ƙanana, sa'ad da ka nuna tausayinka a gare mu bisa kisan da mahaifinka yi wa mahaifinmu, na ji ka shiga raina a gaskiya. Tun daga wannan lokaci a kullum rana ba za ta fito ba ta faɗi ba tare da na tuna kyakkyawar fuskar ka ba, wacce a lokacin da take zubar da hawayen tausayi.
Ka gaya min iyakar gaskiyarka, kada ka ɓoye min komai. Yin abin da nake ji a kanka a cikin zuciyata kai ma kana jin irinsa? Ko da jin wannan tambaya sai Yarima Kamsus ya ji wani irin farin ciki ya baibaye shi, irin wanda bai taɓa jin kamarsa ba. Nan take ya ji kamar ya kamo Namrita ya rungume ta kan ƙirjinsa, amma sai ya dake ya dube ta cikin murmushi. Sannan mai taushi ya ce, ya ke sarauniyar matan duniya, ki sani cewa ni da ke za ni ce tarar da muje. Ina mai tabbatar miki da cewa duk abin da yake ji a cikin zuciyarki dangane da ni bai kai rabin wanda nake ji ba a kanki, saboda jina da ganina sun zama naki ne. Dukkan bugun zuciyata yana ambaton sunanki ko a kwance ko a zaune ko a tsaye ko a tafe, ko ke nake tunani dare da rana. Amma duk sa'ad da na tuno da gabar da ke tsakaninku da mahaifina, sai na ji zuciyata na duka da ƙarfi. Yarima Kamsus yana gama faɗan abin da ke bakinsa, tuni jaruma Namrita ta sa tafin hannunta a karon farko tun haɗuwarsu ta tohe masa baki. Kawai sai ta dube shi a lokacin da hawa ya zubo mata, ta ce, daga yau kada ka sake yadda gabata da mahaifinka ta shafi soyayyar mu. Wannan ita ce baƙar soyayya, ko na ce makauniyar soyayya. Ka sani cewa ko da za ka kashe ni bayan na samu nasarar kashe mahaifinka, rushina zai bar gangar jikina yana begenka da ambatonka. Ni yau na cire sarƙan da ya maƙale a cikin maƙoshin zuciyata, tunda na san matsayina a wajenka. Shawara da zan baka ita ce ka yi duk iya ƙoƙarinka wajen kare mahaifinka daga sharrin mu, ni da ɗan uwana, domin ba za ka taɓa sanin da daɗin mahaifi ba sai ranar da ka rasa shi. Da wannan kalami nake maka sallama, sai mun haɗu a cikin birnin sarki Masarar Anjana. Amma ina son ka yi min alƙawari guda ɗaya, idan har soyayyarka a gare ni gaskiya ce. Ko da jin wannan batu sai Yarima Kamsu ya dubi Namrita a cikin tsananin mamaki ya ce, ke kuwa wane irin alƙawari ne haka kike so na yi miki? Namrita ta yi ajiyar zuciya ta ce, ka yi min alƙawari cewar ba za ka haɗa soyayya ta da ta wata ya mace ba, walau mutum ko aljan. Ko da jin wannan tambaya sai Yarima Kamsu ya yi ajiyar zuciya, ya ji zuciyarsa kuma ta buga da ƙarfin gaske, kuma ya rasa dalilin faruwa hakan, sai da ya shafe kimanin daƙiƙa 5 bai ce komai ba. Sannan ya ɗago kai ya dubi Namrita cikin murmushi ya ce, na yi miki alƙawari, ke ce kaɗai za ki mallake ni a matsayin abokiyar rayuwata. Wai tara aradu ba gammo kenan, ya ji daɗin zance fa. Ki sani cewa a kanki na fara yin soyayya, don haka ta yaya wata za ta iya zuwa daga baya ta karɓe miki abin da kika riga da kika mallaka? Yayin da Namrita ta ji wannan batu sai farin ciki ya kama ta, ta sake wa Kamsu sallama, sannan ta ɓace ɓat tamkar bata taɓa wanzuwa ba wajen. Gari na wayewa sai Yarima Kamsus ya farka daga barcin da yake yi mai nauyi, yana buɗe idanunsa ya yi arba da mahaifinsa sarki Alkasim a zaune gefensa, ya ƙura masa idanu yana mai masa murmushi. Yarima ya miƙe zaune zumbur ya dube cikin kaɗuwa ya ce, ya kai abba na, yaushe ka shigo cikin tentin nan nawa? Ban sani ba haka. Ko jin wannan tambaya sai sarki Alkasim ya buce da dariya, sannan ya ce, a za a yi kasan lokacin da na shigo alhalin jiya ka ɓata dare a wajen ƙulla soyayyar ka? Ko da ja haka sai mamaki gami da tsoro suka kama Yarima, zuciyarsa ta buga. Shi kuwa sarki sai ya ci gaba da kallonsa yana murmushi, kawai ya ce, ba zan taɓa hana ka yin soyayya ba tunda ka riga ka kamu da son Namrita, amma ka sani cewa babu abin da yake janyowa jarumi rashin nasara a rayuwarsa face soyayya. Ka je ka nemi tarihin manyan mazajen duniya waɗanda suka yi shuhurar da har yanzu ba a samu kamar su ba, irin su Hantaru na birnin Misira mai takwabin Saiful Lujara, soyayya ce ta kai su zuwa ga halaka, da kuma Sadauki Yaddadu da Hulkas na birnin Kufa, duk sun mutu ne ta sanadiyar soyayya. Na sani cewa duk abin da ya faru jiya tsakanina da wannan muguwar dabba a lokacin da muka je gasar farauta a dajin Darul Samjur da kuma Sunamrita duk ka gani, duk da cewa baka cikin hayyacinka sosai. To kada zuciyarka ta karaya akan ƙarfina da ɗaukaka ta, saboda ita wannan muguwar dabba da ta gagare ni ba dabba ba ce, aljani ne, kuma ya kasance ɗaya daga cikin manyan zakakuran jaruman sarki Masarar Anjana. Kawai an turo shi ne domin a jarraba iyakar ƙarfina. Aljanin ya yi amfani da ƙarfin sihirinsa, ni kuma ƙarfin dantsena kawai na yi amfani da shi, saboda a dokar wannan gasa tamu ba a aiki da sihiri ko tsafi. Su kansu suna Namrita sun samu nasarar kashe aljanin ne da ƙarfin sihiri, ba wai da ƙarfin dantsansu ba. Na tabbata cewa yanzu kansa sarki Masarar Anjana Ya tsorata da lamarina tun da ya gani da idanunsa yadda babban jaruminsa ya kasa hallaka ni da iya tsagwaron ƙarfin damtsansa. Duk wannan lamari na gano shi ne bayan na yi bincike mai zurfi a cikin madubin tsafi na. Lokacin da Sarki Alkasim ya zo na zancensa, sai Rima Kamsu ya kamu da matuƙar farin ciki. Don haka sai rungume Sarki Alkasim yana mai cewa, ina alfahari da kai ya kai abba na, hakika na san cewa ruwa baya tsami banza, domin na yi matuƙar mamakin yadda aka yi dabba ta gagare ka. Sarki Alkasim ya janye jikinsa daga cikin na Yarima yana murmushi. Ya ce, ai na gaya maka tuntuni, ko mutum ko aljan a cikin wannan duniya bana harkarsa, bare wata dabba. In dai a fagen yaƙi ne ko gumurzu ba za a iya kai ni ƙas ba, sai dai da yaudara dama suka yi amfani da ita da suka gana ajiye sihirin tsafi na a gefe ɗaya. Amma daga yau ba zan sake yin irin wannan kuskuren ba. Har Yarima ya buɗi baki zai ce wani abu, sai ga kuyangi su biyu ɗauke da farantin abincinsa na kalaci. Daga zauren bisa mamaki sai ya ga yau abincin mai yawa ne bayan da aka saba a kawo masa ba. Ko da kuyangin suka ajiye farantin abincin biya gabansu, Yarima sai suka juya suka fito daga cikin tantin. Fitar su ke da wuya, sarki ya dube shi ya ce, tashi da sauri ka je ka wanke bakinka mu yi kalaci, domin yanzu nan za mu yi shirin ci gaba da tafiya. Ko da ja haka sai Yarima ya tashi da sauri ya buɗe akwatinsa ya ɗauki asuwakinsa kuma ya ɗauki battar ruwa ya fice. Da fitowarsa wajen tantin sai ga ashe kowa ya daɗe ya tashi ma an gama kimtsawa, shine kaɗai ya makara. Ai kuwa sai sauri ya goge bakinsa ya kuskure da tafin hannayensa ya koma cikin tantin da sauri ya zauna, suka kama cin abinci shi da sarki. Rabon da Yarima ya ci abinci da sarki an fi shekara guda, don haka sai ya kamu da mamakin dalilin da ya sa sarki ya zo har tantinsa domin su ci abinci tare. Nan dai suka ci gaba da cin abincin cikin nishaɗi da nutsuwa. Tsawon 'yan daƙiƙu ɗayansu bai ce uffan ba. Sannan Yarima ya gyaran murya ya ce, ya kai abba na, menene dalilin da ya sa yau kai sha'awar cin abinci tare da ni? Ko da jin wannan tambaya sai Sarki Alkasim ya tsame hannayensa daga cikin abincin, ya yi shiru kansa na sunkuye kamar ba zai ce komai ba. Daga can kuma sai ya ɗago kai ya dubi Yarima a lokacin da idanunsa suka ciko da ƙwalla. Sannan ya ce, kafin mahaifiyarka ta rasu ta bar min wasiya a kanka guda uku. Wasiya ta farko ita ce kada na kuskura na hana ka duk abin da kake so a cikin wannan duniya. Bisa wannan dalili ne na kasa hana ka yin soyayya da abokiyar gaba ta Namrita. Wasiya ta biyu kuwa ita ce lallai na baka horo na tarbiyya mai kyau domin ka san gaskiya da ƙarya. Bisa wannan dalili ne na yi maka horo idan ka aikata laifi, ko da kuwa ni ka yi wa laifin ba wani ba. Wasiya ta ƙarshe ita ce na ja ka a jikina na nuna maka soyayya irin ta ɗa da mahaifi. Bisa wannan dalili ne nake cin abinci tare da kai a cikin kwano guda. Ka sani cewa akan mahaifiyarka na fara yin soyayya kuma akan ta na kulle soyayya. Daga ranar da mutuwa ta raba mu kawo yanzu ban sake sha'awar na so wata ƴa mace ba, bare na yi na sake yin aure. Ba komai ne ya janyo haka maface na imani a cikin zuciyata cewar idan mutum ya rasa masoyiya ta farko ba zai taɓa samun kamar ta ba. Mahaifiyarka ta fara ƙaunata tun bata san cewa ni ɗan sarki ne ba. A daji na haɗu da ita kuma da ƙiyayya muka fara muka zamo abokan gaba. Wannan al'amari ya faru ne kimanin shekaru 32 da suka shuɗe. Kash, mai sauraro, don jin wannan labari na Sarki Alkasim ma haɗa littafin Mutum da Aljan kashi na gaba. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulangu a har kullum, nagode.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.